Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin yin ƙasa-ƙasa da tutocin Najeriya sakamakon mutuwar Chief Alex Shonekan. Har wa yau za ku ji cewa gwamnonin jam'iyyar APC sun ƙeƙashe ƙasa game da shirin Mai Mala Buni da Malami ke yi na hana yin babban taron jam'iyyar. Har wa yau za ku ji cewa gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi ya bayyana ƙudurin shi na tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Mali ta soji ta ce a shirye take ta yi sulhu da ƙungiyar ECOWAS. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Aston Villa na harin Dine na ƙungiyar Everton bayan kammala sayan Coutinho. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Biyo bayan mutuwar tsohon shugaban Najeriya Adekunle Oladeinde Shonekan, Shugaba Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin yin ƙasa-ƙasa da tutocin Najeriya daga ranar Laraba zuwa Juma'a. Ofishin sakataren gwamnatin Najeriya ya ce za a yi hakan ne don girmama tsohon shugaban wanda ya mutu ranar Talata a wani asibiti da ke Legas. Tsohon shugaban ƙasar ya rasu yana da shekaru 85 a duniya. Chief Alex Shonekan ne shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Najeriya daga tsakanin 26 ga watan Agusta zuwa 17 ga watan Nuwamban shekara ta 1993. Marigayi Janar Sani Abacha, wanda shi ne sakataren tsaro na ƙasar a lokacin, ya hamɓarar da gwamnatin riƙo ta Chief Shonekan cikin ruwan sanyi ba tare da zubar da jini ba a watan Nuwamban shekara ta 1993. Akwai alamomi masu ƙwari da ke nuni da cewa gwamnan jihar Yobe kuma shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC Mai Mala Buni ya zafafa ƙoƙarin shi na hana yiwuwar gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa da aka sanya gudanarwa a watan Fabrairu. Jaridar Punch ta ranar Talata ta rawaito cewa yunkurin na Mai Mala Buni yana da goyon bayan Attorney Janar na tarayya Abubakar Malami San, gwamnonin jihohin Kebbi da Jigawa Atiku Bagudu da kuma Muhammad Badaru. Wani jigo a jam'iyyar da ya tsegunta wa jaridar ya ce membobin kwamitin na Buni sun zaƙu su hana gudanar da babban taron saboda gwamnan na jihar Yobe yana da burin tsayawa takarar kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Har wa yau an tattaro cewa mafi yawancin gwamnoni sun nuna ƙudurin na Buni wanda su kuma ba za su aminta da shi ba yayin taron su. Har wa yau an gano cewa furta aniyar tsayawa takarar shugabancin ƙasa da Tinubu ya yi ya hargitsa ɓangaren na Buni. Rahotanni sun yi nuni da cewa matuƙar gwamnonin suka matsa sai sun yi babban taron da aka shirya yi a watan Fabrairu, Buni da magoya bayan shi za su buƙaci a yi amfani da tsarin zaɓe na yarjejeniya domin su ci gaba da juya jam'iyyar gabanin zaɓukan fidda 'yan takara. Gwamnan jihar Ebonyi Mr. Dave Umahi ya bayyana ƙudurin shi na tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa. Umahi ya bayyana ƙudurin nashi ne ga 'yan jaridun fadar shugaban ƙasa a ranar Talata bayan wata ganawar sirri da ya yi da shugaba Buhari a fadar shi ta Aso Rock Villa da ke birnin tarayya Abuja. Ziyarar ta gwamna Umahi zuwa Aso Rock Villa dai na zuwa ne ƙasa da awanni 24 bayan da madugun jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu ya gana tare da shaida wa shugaba Buhari aniyar shi ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Bayan fitowar shi daga ofishin shugaban ƙasa, Umahi ya tabbatar da cewa sun tattauna game da batun tsayawa takarar shi Ga Buhari, a inda ya umarce shi da ya je ya nemi goyon bayan jama'a. Rige-rigen samun tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC ya ƙara zafi a ranar Talata bayan da gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi da Sanata Orji Uzor Kalu suka bayyana niyyarsu ta tsayawa takara. A nashi bayyanawan, Sanata Orji Uzor Kalu ya ce duk da ba shi da wata gayya game da takarar Tinubu, ya yi imanin cewa yankin kudu maso gabashin Najeriya ya cancanci samun damar jagorantar Najeriya, wanda saboda haka yanzu lokacin yankin ne ya samar da magajin Buhari. Ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra, wato IPOB a taƙaice, ta buƙaci gwamnonin yankin kudu maso gabashin Najeriya da ma ɗokacin al'ummar yankin da su bankaɗo tare da maganin ɓata garin da ke tilasta zaman gida a yankin. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ta yi zargin cewa harbe-harben da ya faru a birnin Enugu a ranar Litinin wasu ɓata gari ne da 'yan siyasa ke amfani da su wajen zubar da jinin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Daraktan watsa labarai da hulɗa da jama'a na ƙungiyar, wato Emma Powerful, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, ya bayyana cewa a lokuta da dama ƙungiyar ta sha ambata cewa ta dakatar da umarnin zaman gidan tun a watan Satumban shekara ta 2021, a inda ta ƙara da cewa wasu gurɓatattu suna haɗa kai da hukumomin tsaro wajen sanya ƙunci akan al'ummar yankin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi bayanai a kan shugaban 'yan aware Nnamdi Kanu na IPOB cewa ba za a sake shi haka kawai ba sai ya kare kansa, amma tsohon shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu ya ce za a iya warware matsalar a siyasance, sai dai ƙwararru a fannin siyasa na ganin abin da kamar wuya. Tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu ya ce duk da bayanai masu ƙarfi da shugaba Buhari ya fitar akan Nnamdi Kanu, har yanzu da shi da 'yan yankin kudu maso gabashin Najeriya inda Kanu ya fito suna ci gaba da neman hanyar warware rikicin siyasar da ya shafi shugaban masu fafutukar ta kafa ƙasar Biafra, wato Nnamdi Kanu. Kanu dai na fuskantar tuhume-tuhume da suka shafi ta'addanci, kashe-kashen mutane da cin amanar ƙasa, abin da ya sa ake garkame da shi a wurin jami'an tsaro na farin kaya. Baya ga kiraye-kiraye da wasu shugabannin 'yan kabilar Ibo suka yi a bara lokacin da suka kai wa shugaba Buhari ziyara, Ike Ekweremadu ya ba da misalin irin tuntuɓar da 'yan asalin Ibo suka yi a lokacin da aka kama tsohon shugaban MASSOB Ralph Uwazuruike har aka kai ga sako shi. Amma ƙwararre a fannin zamantakewar ɗan adam kuma malami a jami'ar Abuja Dr. Abubakar Umar Kari ya ce akwai bambanci tsakanin Uwazuruike da Nnamdi Kanu. Waɗansu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun afkawa jama'a a ƙaramar hukumar Ilela ta jihar Sokoto da ke da tazarar kilomita 3 kawai da Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, inda suka kashe mutane uku kuma suka tafi da waɗansu mutane uku, ciki har da mace ɗaya. Waɗansu mahara ne dai da ba a san ta daga inda suka bullo ba ɗauke da makamai suka buɗe wa waɗansu bayin Allah wuta a ƙaramar hukumar Illela da ke arewa maso gabashin jihar Sokoton tarayyar Najeriya da ke kan iyaka da Birnin Konni a jamhuriyar Nijar. Abin da ya faru ne da maraice kafin a kwanta bacci, duk da yake lokacin sanyin hunturu ne. Ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda wannan lamarin ya rutsa da su da aka sakaye sunan shi saboda dalilai na tsaro ya tabbatarwa da Muryar Amurka aukuwar wannan lamari. Wannan lamarin ya zo ne a daidai lokacin da ake tunanin cewa ƙura ta lafa a wannan gari na Ilela, kasancewa an daɗe ba a samu irin wannan hari ba na afkawa jama'a tun makonni da dama da suka shuɗe, a lokacin da jama'ar garin suka yi gaba da gaba da 'yan bindiga har ma suka gama da mai tsegumi wa maharan. 'Yan uwan waɗanda abin ya rutsa da su a cikin garin na Ilela sun yi kira ga hukumomin Najeriya da su kai musu ɗauki.
To sai kuma labarin ƙetare, shugaban mulkin sojin ƙasar Mali Assimi Goita ya ce a shirye suke su yi zaman sulhu bayan ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar takunkumai masu tsauri saboda jinkirta gudanar da zaɓe a ƙasar. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai ƙungiyar ta ECOWAS ta amince ta rufe kan iyakokin Mali da ƙasashen yankin Sahel, sannan ta ƙara lafta mata takunkumin hana ta kasuwanci. Tuni dai Faransa, uwar gijiyar Mali, ta fito fili ta goyi bayan matakin da ECOWAS ta ɗauka a wani zama da ya gudana a zauren kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar ta ECOWAS ta kuma amince da katse tallafin kuɗaɗen da ake baiwa Mali tare da daskarar da kadarorinta a babban bankin ƙasashen yammacin Afirka da kuma sallamar jakadodinta na ƙasashen yankin Sahel. Duk da cewa shugaban mulkin sojin na Mali ya caccaki waɗannan matakai, amma ya ce ƙasar a shirye take ta yi sulhu da ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan dai na zuwa ne bayan da sojojin na Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita suka bayyana cewa da yiwuwar a ɗauki tsawon shekaru 5 kafin su shirya zaɓe domin miƙa mulki ga farar hula. Sai kuma labarin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta sanar da kaiwa wani mataki a tattaunawar cinikin mai tsaron baya na Everton Lucas Digne da aka bayyana farashinsa a Euro miliyan 25. A wani batu na daban kuma tsakanin ƙungiyoyin biyu akwai cinikin Anwar El Ghazi, ko da yake ba a kai ga bayyana farashin ɗan wasan na gaba ba, wanda tun bayan zuwan Steven Gerrard Villa ke amfani da shi a matsayin sauyi. Aston Villa ta fara zawarcin Lucas mai shekaru 28 ne tun bayan da manajan Everton Rafael Benitez ya tsagaita amfani da shi a sahun 'yan wasan ƙungiyar ajin farko. Baya ga Lucas, Villa ta kuma kammala ƙulla yarjejeniyar karɓo Aaron Philippe Coutinho daga ƙungiyar Barcelona ƙarƙashin wani kwantiragi da ya sahale iya sayan ɗan wasan mai shekaru 29 kan euro miliyan 33 a ƙarshen kaka. Coutinho ɗan asalin ƙasar Brazil, ko da shekarar guda da ya share a Bayern Munich matsayin aro, akwai makamanciyar yarjejeniyar da ta sahale iya sayansa, amma kuma ƙungiyoyin biyu suka gaza cimma jituwa. Tuni dai Coutinho ya kammala gwaje-gwajen lafiya da Aston Villa tun a ranar Talata. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube duka @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.